Dalla malama, ki dakata, ba fa wani abin da za ki gaya min ba. Ya aka yi ne? Ke faɗa ba dan darajar oga ba da tuntuni na daɗe da wullar da ke. Ya aka yi ne? Ƙarfin arzikin naku na banza. Me aka yi arzikin naku? Wani kalan arziki kuke da shi? Ƙarfin arzikin naku na banza na wofi? Eh?
Ƙarfin arzikinmu ba zai misaltu ba. Shi yasa kowanne mutum yake ba mu girma. Amma duk wanda kaga yana ja da baiwar da Allah ya mana, to shi wannan mutumin jirgin leda ne.
Ni za ki kira ki dinga ce min ni jirgin leda ne? To na rantse da Allah zan nuna miki ni ba jirgin leda ba ne, kuma kowa ya taka ni sai ya gane me ya taka. Hello? A warwasa. Lalle lalle ina so yau ka nemo min yarinyar nan, duk inda ta shiga ka nemo ta. Eh, ka nemo ta, ba na so rana ta faɗi yau ban kashe yarinyar nan ba. Ka nemo min ita ko ina ta shiga. Ai tambaya na kake, don uwar ka kai abin da na saka ka. Ka nemo ta ko ina ta shiga, ka nemo ta, in ba haka ba sai na ma hukunci mafi muni. Zan nuna miki cewa ni ba jirgin leda ba ne, kuma duk wanda ya taka ni sai ya gane ya taka kaya. Zan nuna miki cewa ni jirgin ƙarfe ne, kuma kowaye ya hau ni sai ya soke, saboda ni hanya ta ba straight take ba, hanya ta tana da kwana. Don haka tun da kin ce kin taki wasa, zan nuna miki cewa ƙarfin arzikin naku ba abin da zai yi. Dole yau sai na sha jininki. Lalle lalle rana yau ba za ta faɗi ba sai na ga bayan ki.